Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga kuma labarai daga nan gidan talabijin na Standard Voice tare da ni Rahama Ibrahim Dosara, amma da farko ga kanun labaran. Hukumar 'yan sandan jihar Zamfara ta cafke wani mutum da ake zargin yayi wa matar yayansa fyaɗe da kuma kashe ta. A wani labarin kuwa, an samu ƙarin mutane 573 masu ɗauke da cutar corona a Najeriya. Majalisar Wakilai ta ƙasa za ta binciki shirin ciyar da ɗalibai na ƙasa a kan kuɗi naira biliyan 187. A sashen kasuwa da masana'antu kuwa, Babban Bankin Duniya ya yi hasashen samun nakasu a kuɗaɗen da ake samu a duk faɗin duniya. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Koriya ta Arewa ta yi amfani da ababe masu fashewa wurin ruguza wani ofishin hulɗa da Arewa ta Kudu. Yanzu kuma sai a ƙara gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran. Hukumar 'yan sandan jihar Zamfara ta cafke wani mutum mai suna Aminu Bala, ɗan shekara 25, da ake zargin yayi wa matar yayansa fyaɗe tare da kashe ta a yankin ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. A yayin da suke gabatar da wanda ake zargi a gaban manema labarai, mai magana da yawun rundunar SP Muhammad Shehu ya ce Aminu Bala ya tabbatar da cewa ya aikata wannan laifi.
Akwai wata mata da ake ce Hawwa'u Ilyasu da shekara 25 da take zaune a Damɓa. An same ta an kashe ta ko kuma an yi mata fyaɗe, daga baya kuma aka kashe ta. So lokacin da 'yan sanda suka samu wannan rahoton, sun garzaya zuwa wannan shiyat. Bayan sun je wannan shiyat, aka samu aka ainihi doki jawaban waɗanda suke makwabta na ita wannan mamaciya. Bayan shi aka ɗauki ita gawat zuwa asibitin Yariman Bakura da ke nan Gusau, a inda aka tabbatar da cewa lalle wannan mata Allah ya mata cikawa ta hanyar wannan saran da aka yi mata.
Wakilinmu Ɗahiru Sama'ila Mafara ya bayar da rahoton cewa mijin matar da aka kashe mai suna Kabiru Bala ya bayyana cewa wanda ake zargin ya taɓa furta cewa za a kashe matar. Hukumar 'yan sandan Najeriya ta bayyana cafke mutane 799 waɗanda ake zargi da aikata laifin fyaɗe daga watan Janairu zuwa watan Mayu na wannan shekara ta 2020. Babban Sufeto Janar na 'yan sandan ƙasar nan IGP Muhammad Shehu ne ya bayyana haka a lokacin da yake wa manema labarai jawabi a fadar gwamnatin tarayyar Najeriya ta Aso Rock a birnin Abuja.
Daga watan Janairu zuwa Mayu na shekarar 2020, hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta sami rahotanni waɗanda suka shafi fyaɗe sau 717 a faɗin ƙasar, kuma mun kama mutum 199 waɗanda ake zargi da aikata wannan laifi.
IGP Adamu ya ce ya yi wa shugaban ƙasa bayani akan wannan al'amari da ke son ya zama ruwan dare. Kuma yana kira ga al'ummar ƙasar nan da su bayar da tasu gudunmuwa ga hukumar ta 'yan sanda a ƙoƙarin su na daƙile wannan aikin laifi da kuma sauran ayyukan laifi a ƙasar ta Najeriya. Gwamnan jihar Edo Mr. Godwin Obaseki ya sanar da cewa ya canza sheka daga jam'iyyar APC zuwa abokiyar hamayyarta ta PDP. Gwamnan ya sanar da haka ne a wani bayani da yi wa manema labarai bayan ya gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gidan gwamnati na fadar shugaban ƙasa da ke birnin Abuja.
Good news.
Shawara ta bayan an ba da sanarwar dakatar da takarata ta gwamnan jihar Edo, na haɗu da magoya bayana bayan ganawa ta da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shi yasa muka yanke shawarar fita gaba ɗaya daga jam'iyyar ta APC. Za kuma mu faɗi matakin da za mu ɗauka nan gaba ba da daɗewa ba.
Wannan canza sheƙa da gwamna Obaseki ya yi ya biyo bayan ƙin tantance shi da kwamitin tantancewa na jam'iyyar APC ya yi domin yin takara a zaɓen gwamnan jihar da za a gabatar a watan Satumba na shekara ta 2020. A wani labari kuwa, a ranar Litinin ɗin da ta gabata ne ƙasar Najeriya ta samu tabbacin ƙarin mutane 573 waɗanda ke ɗauke da cutar corona a ƙasar.
Waɗanda ya kawo jimillar masu ɗauke da cutar zuwa mutane 16,658 a duk faɗin Najeriya. Wannan bayani ya fito daga shafin Twitter na Cibiyar Yaƙi da Cututtuka ta ƙasar Najeriya, wato NCDC. Cibiyar ta ce jihar Legas ce a gaba wannan karon, a inda aka samu mutane 216, sai kuma jihar Rivers da ta zamo ta biyu mai ɗauke da mutane 103. A halin yanzu Najeriya na da jimillar mutane da ake da tabbacin suna ɗauke da cutar corona su 16,658, sai kuma mutane 5,349 da aka sallama bayan sun samu waraka daga cutar, a lokacin da mutane 424 ne suka riga mu gidan gaskiya. Wasu bankuna da gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta ware sun samu tallafin kuɗi sama da biliyan 1 a matsayin gudunmawa domin yakar annobar corona a cikin watanni 2 da suka gabata. Wannan bayani ya fito daga ofishin babban akawun gwamnatin tarayya a birnin Abuja a lokacin da suke bayani akan kuɗaɗen tallafin da ƙasar ta samu. Ofishin ya ƙara da cewa ƙasar nan ta samu kuɗaɗe har sama da naira biliyan 1.5 daga ranar 1 ga watan Afrilu na shekara ta 2020 zuwa 31 ga watan Mayu na shekara ta 2020. Shugaban kwamitin shugaban ƙasa na yakar cutar corona kuma sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya, Mr. Boss Mustapha, ya bayyana samun tsaiko a tsarin gwamnati na biyan ma'aikatan lafiya da ke gaba a wurin yaƙi da annobar corona kuɗaɗen alawus ɗinsu. Sakataren gwamnatin ya ƙara da cewa kwamitinsa baya da hannu a cikin tsarin kula da kuɗaɗen tallafi da kamfanoni da masu ruwa da tsaki da 'yan kasuwanni masu zaman kansu suka bayar ga gwamnatin tarayya, kuma ba su da alhakin karɓar kuɗi daga kowane mutum ko kamfani daga ƙasashen ƙetare. Ya ce dalilin da ya hana a biya ma'aikatan lafiya kuɗaɗen alawus ɗinsu ya biyo bayan gano cewa gwamnatin ba za ta iya ci gaba da biyan kuɗaɗen da ta fara bayarwa ba. Kuma an kammala tattaunawa da wakilan ma'aikatan lafiya domin biyan su sabon tsari na alawus. A yanzu haka ana shirin biyan su kuɗaɗen su na watannin April da kuma Mayu na wannan shekara. A wani labari kuwa, kwamitin shugaban ƙasa na yakar cutar corona ya gargaɗi gwamnatocin jihohi akan kada su buɗe makarantu da sauran wuraren taron jama'a. Shugaban kwamitin, Mr. Boss Mustapha, wanda ya yi wannan gargaɗi, ya kuma koka ga yanda ake ci gaba da keta dokokin da aka tsara domin daƙile yaduwar wannan cutar, kamar hana zirga-zirga a tsakanin jihohin ƙasar nan. Shugaban kwamitin ya shawarci al'ummar ƙasar nan da cewa akwai yiwuwar nazarin sassauci da aka yi, kuma sassaucin ba shi da nufin cewa babu sauran hatsari ba ko kuma yi wa al'umma riƙon sakainar kashi. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta bayyana damuwarta akan wasu maƙudan kuɗaɗe naira biliyan 186 da aka ce an kashe su a ƙarƙashin wani shiri na gwamnatin tarayya na ciyar da ɗalibai a lokacin da suke zaune a gida, kuma ta yanke shawarar gudanar da bincike a kan wannan lamari. Babbar jami'a ta ƙasa mai kula da shirin, Dr. Sinkaye Temitope, ta bayyana wa kwamitin kula da kuɗaɗen al'umma na majalisar cewa hukumar ta kashe naira biliyan 186 wurin ciyar da ɗaliban. Amma shugaban kwamitin majalisar, Mr. Busayo Oluwole Oke, da sauran mambobin kwamitin sun bayyana rashin jin daɗin su da wannan al'amari, suna cewa ba za su yarda da wannan bayani ba. Ƙungiyar likitoci ta NARD ta buƙaci Shugaba Buhari da ya tsawatawa wasu jami'ai da kuma ma'aikatan gwamnatinsa a lokacin da ta umarci mambobinta da su fara gabatar da wani yajin aiki na sai baba ta gani a duk faɗin ƙasar Najeriya. Ƙungiyar ta bayyana cewa waɗannan ma'aikatu da jami'an gwamnati, waɗanda yawancinsu suna cikin sashen zartaswa na wannan gwamnati, na neman yi wa gwamnatin ta Shugaba Buhari zagon ƙasa. Ƙungiyar, wadda ta hana mambobinta da ke a gaba-gaba wurin yaƙi da annobar corona shiga wannan yajin aiki, ta ce ta ɗauki wannan mataki ne bayan wa'adin da ta baiwa gwamnatin tarayya na sati 2 ya cika. A nashi tsokaci, ministan ƙwadago na tarayya Dr. Chris ya bayyana wannan yajin aiki a matsayin haramtacce, ganin cewa har yanzu gwamnatin ƙasar na ci gaba da tattaunawa da wakilan ƙungiyar likitocin. Yanzu kuma lokaci ne da zan sada ku da sashenmu na tallace-tallace kafin kawo muku labarun kasuwa da masana'antu.
Da kuma labarun ƙasashen ƙetare. To madalla. Za a ci gaba da samun akasi daga illar da annobar cutar corona ta haifar ga tattalin arzikin ƙasashen duniya. Babban Bankin Duniya ya yi hasashen cewa tattalin arzikin ƙasashen duniya za a ragu da kashi 5.2 a wannan shekarar. Wannan za a haifar da yanayin da ba a sake ganin irinsa ba tun bayan kammala yaƙin duniya na biyu. Harkokin kasuwanci da cinikayya za su ragu da kashi 7% a sanadiyar samun akasi a ɓangarorin cinikayya da saka jari. Haka kuma kasuwanni da ƙasashe masu tasowa za su samu nakasun kashi 2.5 a wannan shekarar. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Koriya ta Arewa ta yi amfani da ababe masu fashewa wurin ruguza wani ofishin hulɗa da ƙasar Koriya ta Kudu a yankin masana'antu na Kaesong da ke cikin ƙasar ta Koriya ta Arewa. Ƙasar Koriya ta Kudu ta sanar da haka mintuna kaɗan bayan jin wata ƙarar fashewar wani abu da kuma tashin hayaƙi a wannan yanki da ke kan iyakar ƙasashen biyu. Masu hasashe na kallon wannan abu a matsayin wani matsi da Koriya ta Arewa ke son yi wa Koriya ta Kudu a lokacin da take ƙoƙarin gudanar da wata yarjejeniyar makaman nukiliya a ƙasar ta Amurka. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, amma kafin na sallama da ku ga bitar kanun labaran. Hukumar 'yan sandan jihar Zamfara ta cafke wani mutum da ake zargin yayi wa matar yayansa fyaɗe da kuma kashe ta. A wani labarin kuwa, an samu ƙarin mutane 573 masu ɗauke da cutar corona a Najeriya. Majalisar Wakilai ta ƙasa za ta binciki shirin ciyar da ɗalibai na ƙasa a kan kuɗi naira biliyan 187. A sashen kasuwa da masana'antu kuwa, Babban Bankin Duniya ya yi hasashen samun nakasu a kuɗaɗen da ake samu a duk faɗin duniya. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Koriya ta Arewa ta yi amfani da ababe masu fashewa wurin ruguza wani ofishin hulɗa da Arewa ta Kudu. Ƙarshen labaran kenan da kuka rigaya kuka saurara. A madadin abokan aikina da suka sada da ku, musamman shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Alhaji Ibrahim Garba Tunau, ni Rahama Ibrahim Dosara ke muku fatan ku kasance lafiya.